Thomas Alva Edison shine mutumin da ya samar da hasken wutar lantarki, na'urar naɗar sauti wato sound recorder, ilimin sadarwa wato communication technology, kyamarar ɗaukar hoto mai motsi. Thomas Alva Edison masanin kimiyya ne kuma ɗan kasuwa mai hazaƙa. An haife shi a ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 1847, inda ya kasance na bakwai kuma ɗan auta a wajen iyayensa. Lokacin da aka sa shi a makaranta ba shi da ƙoƙari, har hakan ya sa ake kiran shi da wani suna na daban, wanda hakan ya fusata mahaifiyarsa ta cire shi daga makarantar. Ta fara koyar da shi a gida. Madama mahaifiyar tasa mai suna Nancy malama ce. Tun yana ɗan yaro yake da sha'awar harkokin ƙere-ƙere. Yana ɗan shekara 12 ya fara sai da jaridu ga fasinjojin wata hanyar jirgin ƙasa, wanda haka shi ma ya samar da nasa jaridar mai suna Grand Trunk Herald. Kuma yana ɗan shekara 12 ya rasa dukkanin jinsa. Akwai ra'ayoyi mabambanta kan dalilin da ya sa ya rasa jinsa, sai dai shi Edison yakan ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, kuma hakan bai sare masa gwiwa ba, sai dai ya kaɗaice daga mutane kuma yakan ji kunyar fitowa cikin mutane. Ya fuskanci ƙalubale da dama a yayin da yake yunƙurin samar da hasken wutar lantarki. Domin a cewar mutanen da suke ƙalubalantarsa, hasken rana ma kaɗai ya ishe su su yi rayuwa ba tare da hasken wutar lantarki ba. Amma hakan bai sare masa gwiwa ba, har hakan ya sa ya cimma manufarsa na samar da hasken wutar lantarkin da a yau muke amfani da shi kuma muke tunkawo. Thomas Edison ya yi aure har sau biyu kuma ya haifi 'ya'ya shida. A tafe a tafe yake jinyar shi har ya kai da kwantar da shi a ranar 14 ga watan Oktoba shekarar 1931, inda ya dogon suma. Bayan kwana 4 kuma ya ce gagarin kunan a ranar 18 ga watan Oktoba shekarar 1931. Ni ce ta har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.